Buhari da Jonathan sun jinjina wa Tinubu akan irin mulkin da yake wa 'yan Najeriya. Ana tsaka da wata sai kuma ga wata sabuwa ta kuma ɓullowa, inda tsofaffin shugabannin Najeriya suka jinjina wa Tinubu, suka sara masa, suka yaba masa akan yadda yake mulkar 'yan Najeriya. Kamar misali yadda yake raba mutane da yunwa da kuma yadda yake magance matsalar tsaro. Kafin mu ɗora a labarin, bari ku ji wannan sanarwar daga bakin wani ƙaramin yaro maraya, inda yaron ya magana a madadinsa da shi da 'yan uwansa. Wannan kuma shine zai tabbatar da cewa tabbas Tinubu ya magance matsalar yunwa a Najeriya, har su Buhari suke jinjina masa, suke yaba masa.
Salamu alaikum al'umma annabi, da Allah a taimaka mana, mu marayu ne, ba mu da abin da za mu ci. Wanga abin shi muka ci yau ya bushe, yau bai bushe ba. Dan Allah a taimaka mana da abin da za mu ci a cikin rayuwar mu da Allah, ko abin da za mu ci tun ɗazun ba mu da shi. Da Allah a taimake mu, a taimake rayuwar mu da Allah. Ko makaranta haka nan mun ka je ba mu ci abinci ba, mun dawo yunwa muka ji, ba mu da abin da za mu ci. Mun ga abin shi muka ci yau an yi ruwa saboda bai bushe ba.
Tsofaffin shugabannin Najeriya a ƙarƙashin haɗaɗɗiyar ƙungiyarsu sun yaba wa Tinubu, sun kuma sara masa irin sarawar sojoji da 'yan sanda, ba don komai ba sai don yadda yake raba mutane da yunwa a Najeriya da kuma yadda yake fatattakar su Bello Turji da sauransu, wato 'yan ta'adda. A gafarce ni, atishawa ce ta kubce. Tabbas shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsaya tsayin daka wajen magance matsalar tsaro a Najeriya, ba dare ba rana, ba asuba ba yamma, inda yake aiki tuƙuru akan haka. Ga kuma wani ɗan gajeren bidiyo wanda kuma za ku tabbatar da cewa tabbas Tinubu ya zama garkuwar 'yan Najeriya wajen magance matsalar tsaro, don haka yabon gwani an ce ya zama dole. Bari dai ku ga ƙoƙarin Tinubun wajen magance matsalar tsaron.
Yara ne ga suna an kashe mu ubansu, 'yan ta'adda sun zo har cikin gida sun kashe mu ubansu. Sun bar mu da marayu, kannan su diga sunan wurin, ga su an haye su yau sati 2 kenan ko suna ba a yi musu ba. Muna fama da su, uwarsu ba ta da abincin ma da za ta ci. Muka ji labarin wannan mai zowa yana abin nan, muna kallon a taimaka mu ta hanyar shi. Dan Allah a taimaka mu marayun nan, a taimaka mu gare su. Allah ya taimaka mu gaba ɗaya. Muka ji hanya wannan mutum ne, muka ce bari mu zo da Allah a taimaka mu. Muna neman taimako gare ku saboda marayu da aka bar mu da su. Allah ya taimaka mu gaba ɗaya.
Allah sa duniya tashi.
To me yasa kake cewa haka?
Abin da ya sa na faɗa haka, wahala ta yawa a Najeriya. Ba abinci, ba magani a asibiti, ƴaƴanmu talakawa ba ilimi, ga munan muna ta wahala. ‘'Ya'yana bakwai ba da abin yi, ga mutane na ina gani suna yawo yunwa na kashe su.
Tinubu a gaya mar, a aika mar, shi ba Allah ba ne, shi ba annabi ba. Shi azaban da yake kerawa a ɗan adam ya isa haka. Ba mu yafe kashe-kashen da aka mana na kwanan nan ba.
To.
An fasa mana kan sojan mu, Allah ya isa duniya wa lahira.
Ba ki yafe ba?
Allah ya isa, ban yafe ba.
Ba ki yafe mar ba?
Wannan duk sanadin Tinubu ne, Allah ya isa, ban yafe ba.
Ke kuma yanzu me miki Tinubu?
Tinubu tun shigowarsa a zaɓe ba a samu zaɗin duniya ba. Yau wai mai tsada, gobe wai mai tsada, ɗan shegiya. Shege ɗan burowa, ɗan asararriya.
Ka san mene yanzu? Ya kamata ka masu masu da ba.
Shikenan abin da zaki aika mar.
Bai isa ba, ku gaya mar. Shi Allah ne, daga yau yayi tashin kiyama.
Haka zalika ƙungiyar ta ce allamfir ba wanda ya isa ya cire Tinubu daga shugabancin Najeriya, in dai ba ta hanyar zaɓe ba. Ƙungiyar kuma ta yi wannan kakkausar maganar ne sakamakon irin cece-kucen da yake yawo a tsakanin mutane, cewa za a tsige Tinubu, za a kore shi, a kuma fatattake shi daga shugabancin Najeriya. Inda akan wannan batu ƙungiyar ta ce sam ba zai yiwu ba, Tinubu ba zai sauka daga mulkin Najeriya ba, har sai idan zaɓe ya zo an zaɓi wani shugaban ba shi ba, daga nan ne zai sauka, amma batun tsigewa babu wannan maganar.
Ita dai wannan gagarumar ƙungiya ta tsofaffin shugabannin Najeriya tana zama ne ta tattauna a lokacin da wani gagarumin abu ya kunno kai a ƙasar. Inda tun hawan mulkin Tinubu kujerar shugabancin Najeriya, wannan ne karo na farko da ƙungiyar ta zauna. Tinubun kuma shi ne ya jagoranci zaman. Kuma ƙungiyar ta haɗa da tsofaffin shugabannin ƙasa waɗanda aka zaɓa da kuma na mulkin soja, wato waɗanda ba a zaɓa ba, ma'ana waɗanda ba zaɓe aka yi suka zama shugabannin ƙasar ba. Sai kuma tsofaffin gwamnoni da tsofaffin ministoci da kuma tsofaffin shugabannin majalisar tarayya, dukkansu ne suka haɗu suka haɗa wannan gagarumar ƙungiya domin tattauna matsalolin Najeriya. Idan sun gama kuma sai su tattauna matsalolin Najeriya. Idan sun gama tattaunawar kuma me zai biyo baya? Abin da zai biyo baya shine sai su tattauna matsalolin Najeriya. Daga ƙarshe kuma sai a tattauna mafita, a ƙara tattauna mafita, a ci gaba da tattauna mafita.
Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya yafe maka, ba zai yiwu ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, wai zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka, ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so. Waɗanda aka ba su dukiyarsu suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa, waye zai yafe maka? Waye zai yafe maka wannan masibin? Waye zai yafe maka? Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muƙami, Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa. Ya ce mishi ina baka shawara, ya ce mishi kuma ina son ka, wallahi ina so maka duk abin da nake so maka kaina. Ya ce ko mutum biyu aka ce ka shugabance su, kar ka shugabance su. Kaga soyayyar gaskiya kenan. Soyayyar gaskiya kenan. Ka je kai ta ɗebo makanka rigima. So ba talakawa ne kadai wallahi abin da su kun ga mutanen nan, wallahi su kansu abin tausayi ne. Duk wanda ya shiga cikin amanar al'umma, duk wanda ya shiga amanar al'umma, wallahi bai zai gama lafiya ba. To masu dukiya, ku shiga hidimar al'ummarku, ku taimaka musu da abinci, ku taimaka musu da hanyar gudanar rayuwa. Abubuwa sun tsaya. Abinda yanzu mutanenmu suke magana kawai abinci, ba wadda yake maganan wani abu. Ko taɗi ake, ba wadda yake taɗin maganan ilimi, ba wadda za ka ji yana taɗin wani abu a rayuwa a yanzu bayan abin da za a ci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Magana ne kawai na abin da za a ci.